من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. To da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bayani akan hukunce-hukuncen a idi, musamman babban babban sallah, wanda an yi bayanin falalan goman ƙarshe, sannan kuma an yi bayanin layya da hukunce-hukuncenta. To yau ba abin da ya rage mana sai sallan idi. Da farko dai a yau muna afwan 5 yau ga watan Zilhijja na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1442, wanda ta yi da 15 ko ga watan 7 na shekarar miladiya 2021. A sallan idi da yake fuskantar mu yana da matsayi addinin musulunci. Asali an shar'anta sallan idi wato a buɗaɗɗen fili. Buɗaɗɗen fili shi ba a yin shi cikin masallaci cikin gini. Shi gefen gari ake zuwa, bayan gari ake zuwa, a buɗaɗɗen fili ake yi. Nan aka shar'anta shi. Waɗansu shashin hukunce-hukuncen sallan idi sun bambanta da hukunce-hukuncen salloli na farilla. Insha Allahu za mu yi bayanin su a nan gaba kaɗan. Sallan idi ta samo asali daga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama da ijma'in malamai. Da yake mu musulmi ba mu abu da ka, ba mu abu da ka. Kiristoci ne suke abu da ka. In sun ga musulmi suna yi, su ma a ce za su yi, su ma a musu. Kamar zuwa wata ziyara ko hajjinsu asalin shi babu. Mada yake musulmai suna zuwa ana kashe kuɗi, to su ma suka ce a buɗe musu, aka buɗe. Ban zata akwai waɗansu kiristoci a wata ƙasa ta Afirka da suke zuwa da sunan haji ba, sai dai fitinan ƴan nan ƙasan kawai su ma suke zuwa da sunan haji. Nan an kira ka Alhaji, shi ma a kira shi JP, haka za ka tarar. To za ka iya zuwa Jerusalem ziyara kai musulmi. Yawanci masu jagorantar al'umman masu je ma musulmai ne. To kai ma za ka iya sa Alhaji kuma za ka iya JP in dai ziyara ne ka sa JP, musulma zai iya sawa. Ziyara ne ai kawai. Babu wani rana kaza, rana kaza, ranan Arfa, ranan Muzdalifa, rana a wajen sun babu. Mu a taƙaice dai ba ma ibada wata ibada da ka mu musulmai sai abu ya tabbata a Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i. Muna son mu neman ma sallan idin nan gindin zama a Ƙur'ani, akwai shi eh. Ina yake? Allah ce fasalli li rabbika wanhar, ka je ka yi sallah wa Ubangijinka, shine sallan idi. Bayan an sauko fa wanhar, sai ka je ka soke abun sokewanka na layya. Kaga an samu asalin aya ta tabbatar da sallan idi.
Mafi yawancin malaman tafsiri gabaɗinsu sun fassara fasalli li rabbika ɗin nan cewa sallan idi ake nufi. Ita kuma sunna, hadisai mutawatirai sun tabbata. Alhadisul mutawatir, wato hadisan da adadin sahabai masu ɗimbin yawa suka ruwaito, wanda suka kai 70, wanda suka ce 30, 50 zuwa 70 zuwa sama suka ruwaito shi, wanda yastahilu tawatu'uhum ala al-kadhib, ma rawahu adadun yastahilu aw adadun kathirun yastahilu tawatu'uhum ala al-kadhib, shine abin da mutane da yawa suka ba da labarin shi, wanda ba zai taɓa yiwa a ce duk yawan sunan sun haɗa baki sun yi ƙarya ba. In ka zo Najeriya za ka samu, in ka je Amerika za ka samu, in ka je Saudiya za ka samu, duk inda ka je ƙasashen musulmai za ka samu. To abu ya zama to mutawatir, a samu mutane da yawa sun ba da labarin wannan abu. To hadisai irin waɗannan sun tabbatar da sallan idi. Ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-idaini. Sun tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sallan idin nan guda biyu, ƙaramar sallah da babban sallah. Abdullahi ɗan Abbas, Allah Ubangiji yadda da shi, ya ce shahidtu salatal idi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakrin wa Umara kulluhum yusalliha qabla al-khutbah. Abdullahi ɗan Abbas ya ce na halarci sallan idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar, na halarci sallah tare da shi a matsayin shi na khalifa, na halarci sallan idi tare da Sayyidina Umar a matsayin shi na khalifan musulmi. Ya ce dukkansu da manzon Allah ɗin da Sayyidina Abubakar ɗin da Sayyidina Umar radiyallahu anhum ajma'in duka sun yi sallan idin ne kafin suka yi huɗuba daga baya. Saɓaninta da sallan menene? Juma'a. Ita juma'a huɗubar ne ake fara gabatarwa, sai raka'a biyu su biyo baya. Ta kuma idi ɗin dukansu biyu, idi sallan ne ke riga, sai huɗubar ta biyo baya. Wannan hadisin mai albarka Imamul Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Ina fata an gane ko? Wa ammal ijma, amma ijma'in malamai, consensus na malamai, dukkansu da malaman ilimi da fuqaha'u duk sun tabbatar da cewa sallar idi tana nan kuma ana yin ta. Ibnu Qudama ya ce wa ajma'al muslimuna ala salatil idain, dukkan al'umman musulmi sun yi ijma'i tun zamanin manzon Allah sallallahu har yau kuma har gobe kiyama, ba mai musun cewa akwai babu idi, ba mai musun cewa akwai idi, ba mai musu. Idi na nan, idi na nan, ƙaramar sallah da babban sallah. Ya ruwaito wannan abun nan ijma'in ne a Al-Mughni, littafin shi na fiƙi mai suna Al-Mughni, mujalladi na 3, shafi na 253. Wannan shine inda sallar idi ta tabbata kenan a sunna da ƙur'ani da kuma ijma'in malamai. Muna son mu san hukuncin sallan idi a musulunce, me matsayin shi? Farilla ne kamar salloli biyar ɗin nan, ko kuma ya take? Malamai gaskiya bayan sun yi ittifaƙi cewa lallai sallan idi shar'antacciya ne, sai dai an ɗan samu saɓani kaɗan game da ita matsayin sallan idin, wajiba ce, tilas ce kamar salloli na farilla, ko kuma sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Waɗansu na cewa sallan idi fardu ainin ne, farilla ne, amma wanda waɗansu suna ɗauke ma waɗansu. Idan rabin mutanen Kabala suka je idi, sun ɗauke ma wanda ba su je ba. Idan rabin mutanen Anguwar Rimi suka je sallan idi, sun ɗauke ma wanda ba su je ba. Fardu ainin, a fardu kifaya kai. Waɗansu suna gani a'a, sunna ce mai ƙarfin gaske, ba ta kai farilla ba, ba ta kai wajibi ba, amma manzo Allah bai taɓa barinta a rayuwan shi ba. Shine ake kira sunna mai ƙarfi. In ka ji an ce kaza sunna ne, kaza sunna ne, bi ma'ana annabi yana yin shi on and Off, wani sa'i yayi, wani sa'i baya yi. Amma idan ka ji an ce sunnatun mu'akkada, sunna mai ƙarfi, to manzon Allah bai taɓa barin shi ba, duk da cewa ba farilla ba ne, amma bai taɓa barin shi ba. To suna cewa sallar idi haka take, sunna ce mai ƙarfi. Kuma kowanne ya kawo irin hujjojinsa a cikin littattafan fikihu manya-manya. Malami ya ce ba sai an shiga waɗancan ɗin ba. A cikin Mughni na Ibnu Qudama yana cewa salatul idi fardun alal kifayati fi zahiril mazhabi. Ya ce a zahirin mazhaba yana cewa sallan idi fardu kifaya, farilla ne, amma na wanda waɗansu suna ɗauke ma waɗansu. In duk an haɗu ba a yi ba, an yi laifi, amma in waɗansu sun ɗauke ma waɗansu, ta yi. Kamar sallan menene? Jana'iza. Kamar sallan jana'iza, an yi rasuwa a nan, waɗansu suka yi sallah wa gawan suka kai ta, sun ɗauke ma wanda ba su je ba. To haka shi yake cewa sallan idi take. Waɗansu asabu Imamu Shafi'i, wa bihi qala ashabu Shafi. Yawa shi Abu Hanifa, no, wancan Bahambale ne, ya ce mutanen Shafi'iyya waɗansu sun faɗi haka. Abu Hanifa ne ke cewa wajiba ce kawai kamar sallah ta farilla, alal a'yan, fardu ainin ne, wajibi ne akan kowa, wani baya ɗaukewa kowa. Kuma duk wanda yake nan ake idi yana da lafiya, babu wani uzuri, idan bai yi ba to kamar wanda bai yi sallan farilla ba ne. Na'am, li'annaha salatun shuri'at laha al-khutbah, domin sallah ce wanda aka shar'anta mata yin huɗuba. Fakanin wajibatan alal ayan, saboda haka wajibi ne akan kowane mutum ya zo ya saurari huɗuba, ya yi ta kuma ya saurari huɗuba. Da yake ita shekara shekara ne kawai. In an yi ƙaramar sallah sai wata shekaran, babban sallah ma sai wata shekaran. Ya ce walaisar fardan, ba farilla ba ne, kal jumu'ati, kaman juma'a. A ya ce kal juma'a. Wa qala Ibnu Abi Musa qila innaha sunnatun mu'akkadatun ghairu wajiba. Wani Abu Musa, Ibnu Abi Musa, ya ce sunna ce mai ƙarfin gaske, sunna ce mai ƙarfin gaske, ba wajiba ba ce. Haka Imamu Malik shi ya ce da mafiya yawan 'yan Shafi'iyya. Amma Shekul Islam Ibnu Taimiyya, Allah Ubangi ya masa rahama, sun tabbatar da cewa sallan idi annaha fardun ala kulli muslim, farilla ne akan kowane musulmi kawai. In kana nan dole ka je, domin manzo Allah sarsala ce har mata masu al'ada su fita, har mata masu al'ada, har ƙananan yara, maza da mata su fita. To abinda aka ce mace mai al'ada tana al'ada ta fita ta je, to ai kaga ashe ba a yi ma wani uzuri ba. Sannan manzo Allah sallallahu da ya nuna su je din duka mata kwansu da ƙwarƙwatansu, hatta awatik, tsofaffi, har tsofaffi an ce su je. Manzo Allah ce duk su fita. Suka ce to ya Rasulallahi, ba kowa bace a cikin mu take da hijabi, kuma ka ce a fita, mace ba ta fita sai da hijabi. Ya ce kowa ta je, ‘yar uwanta ta ara mata, mai biyu ta ara mata, kowa ta je. To ka gani, sai dai idan aka je su saurari huɗu ba na liman, hikiman kenan. Sannan aka ce a bi ta nan a data wata hanya don a ga yawan al'umman musulmi. Idan aka tada sallah, su masu al'ada su koma gefe, amma za su yi tarayya da musulmai wajen kabbarori: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillah. Duk za su yi tarayya da musulmi. To saboda haka ya ce babu shakka malamai sun tabbatar waɗannan cewa lallai sallar idi wajiba ce a mazhabansu ta Hanabila da waɗansu Shafi'iyya da kuma Abu Hanifa. Na fata an gane ko? Ya ce wanda yake cewa ba ta da ba wajiba ba ce, gaskiya maganan shi tana nesa da gaskiya, domin idi yana daga cikin manya-manyan alamu na musulunci da ake nuna yau lallai lallai menene akwai wani abu. Ka duba yadda al'umman musulmi suke dandazo su fita idi.
Wani sa'in an nuna maka su za ka ce filin Arfa ne. A nuna maka dandazon musulmi na can garin, a nuna maka ka ga wannan filin idi ya cika makil. An je ana da cikin sutura mai kyau da dawakai da motoci da menene. To wannan wani symbol ne na musulunci. A ce babu shi, to kamar ma kawai an kashe ma wata sha'ira, wani symbol na musulunci. Saboda haka gaskiya wajibi ne a fita. Abinda masu al'ada ba a musu sauƙi ba, ya kamata lallai masu abin nan ba su da uzuri. Wannan shine, ina fata an gane ko. Yaushe ne ake fita sallan idi? Dukkan malaman musulunci suna cewa sallan idi dai tana farawa bayan fitan rana, lokacin ke shigowa bayan fitan rana, gwargwadon tsawon mashi da za a caka mashi a nan, a caka shi rana ta fito, tana ɗaga, tana ɗaga, tana ɗaga, ta zo setin tsawon mashi da aka caka. Ina fata an gane ko? Daidai setin mashi tsawonsa, to daga lokacin sallan idi take farawa. Ina fata ila zawali shams, zuwa ga lokacin da rana zai zawali. Idan rana ta yi zawali ta bar tsakiya ta ɗan goce, to gaskiya ba a idi a wannan lokacin. Ko wanda ba su ji labarin an ga wata ba sai bayan zawali, to sai su yi haƙuri, ko da azumi suke yi, idin ƙaramar sallah ce, to ba su ji labarin an ga wata ba sun tashi da azumi, sai da rana ta goce labari ya zo musu, to suna iya cin abinci, amma sallan idin sai gobe, tunda rana ta yi me? Ta yi zawali. Amma da labari ya zo musu kamar da ƙarfe 8, to za su iya ajiye azumin kuma su yi shiri su tafi ina? Su tafi idi. Amma idan har aka yi zawali, to idi ya kuɓuce, sai dai washe gari. Ina fata an gane ko? Haithu taharumu salatu waqtu shuruk, domin sallah ta haramta lokacin da rana ta yi jaɗin nan tana fito. Wa tukrahu ba'dahu, haka nan ma lokacin da ta yi ja tana tsakiya, ila an tartafi'a, sai rana ta ɗaga. Ana so a gaggauta sallan idi na layya, a yi ta a farkon lokacinta, domin a wannan lokacin alhazai suna sammako su tafi Mina. Yuwafiqul hujjaja bi Minan fi dhabhihim wa liyatamakkana an-nasu min dhabhi adahihim. Kun ga ai alhazai sukan bar Muzdalifa ranan nawa? Ranan 10 da sassafe su ta samma Mina su je su yi jifa. Ai da sassafe ba a son rana ta fito musu ma suna Muzdalifa. Mata da tsofaffi da 'yan rakiyansu da raunana sukan bari ma a tsakiyar dare ne su tafi Mina. To kaga ashe ana suna isa Mina da wuri-wuri da sassafe su yankansu, babu wata matsala. So ana so a gaggauta yankawa, a gaggauta sallan idi. Domin sallan idi, babban sallah, idan aka dawo, yaushe aka yanka rago, yaushe aka feɗe, yaushe aka sassare, yaushe aka rarraba har a kai matalaka, har a kai matalaka. To shi yasa ake so a yi shi da wuri-wuri, irin ƙarfe 9, ƙarfe 9 a yi sallah a dawo, 9:30, 10 an dawo. Ina jin yawanci haka aka yi tayarwa ko? Na? 8:30 haka ake so. To shi ɗin ana so a gaggauta saboda aikin yanka da fiɗa da daddatsewa da sassarewa da yanka har a cirewa talaka nashi aiki ne, aiki ne gaskiya. Wannan shi ne. Shi kuma na ƙaramar sallah ana so a me? A jinkirta saboda a samu a fidda zakkan fidda kai ya shiga hannunsu kafin a tafi masallacin. Jinkirtawa da aka yi a can don maslahan talaka ne, nan gaggautawa da aka yi shi ma don maslahan talaka ne, nama ya shiga hannun shi da wuri-wuri. Wannan shi ne. Shi ne aka ce kama yusannu ta'khiru salatil fitri, Sunna ce gaggauta idi sallan babban sallah, sunna ce jinkirta idin ƙaramar sallah. Can ana gaggauta don a yi sauri a da a yanka nama ya shiga hannun talaka, tunda dama sai liman ya sauko shi kuma ake bayarwa. Shi kuma zakkan fidda kai sai kafin liman, kafin a tafi mai idi, wannan kafin idi, wannan bayan idi. To wannan tunda kafin idi ne, to sai a ɗan jinkirta don zakkan kono ɗin ya shiga hannun mabukata duka kafin a tafi. Kafin a tafi. Wancan kuma ana gamawa a dawo a gaggauta yanka. Kaga duka maslahan abin nan ne, maslahan talaka ne. Ina fata an gane ko? Wannan shine. A ina ne ake sallan idi? To sallan idi dai kamar yadda muka faɗa dai ana yin shi a wajen gari ne, a wajen gari. Duk wani sallan masallacin idi da ka gan shi a tsakiyan gari, to da can bayan gari ne, garin ne ya yi me, ya yi yawa ya faɗaɗa sai ya bar shi a tsakiya, sai ya bar shi a tsakiya. Haka za ka tar. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka ne ya yi, matuƙan babu wani uzuri da zai hana zuwa sallan idin, to sai a yi shi a masallacin juma'a. Tunda shi sallan idi buɗaɗɗe ne, a fili ne can gefen gari, mu ɗauka ana zabga ruwan sama, ya aka iya sai a zo masallacin idi, ai masallacin juma'a. Mu ɗauka ba a zaman lafiya, kafirai sun datse hanyar zuwa idin, iri yadda aka yi a Jos wata shekara, sun datse domin sai ka shiga anguwanninsu ne gaba ɗaya ka wuce ka je masallacin idin nan inda suka yi ta kakkashe musulmai, suka yi ta kakkashe har suka yi ta gasa namansu suna ci. A Jos aka yi wannan, ka gani? Kuma Allah dai ya kaddara, an san dai ba a zaman lafiyan dai, an san dai ba a zaman lafiyan, amma Allah ya kaddara aka ji. Na'am? Eh, wajen Rukuba Barak nan. Yawwa, an ce kar a je din. Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Babu ranka daɗe, babu. Babu. Duka. To haka suka yi ta yi. Ina kamar na ana faɗa Kaduna ka je za ka kutsa ta nan. Ka je can masallacin idi sai ka wuce nan hanyar abin nan. Eh, ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya rufa asiri. To kaga in abokin gaba ya datse wajen, ko ana zabga ruwan sama, ko ai an ɗauke kenan wajen duk taɓo, sai a zo masallacin juma'a. Ina fata an gane ko? Ko akwai guguwa aka ce da iska sosai, da ka shimfiɗa abun nan ya ɗauke shi da duma. To duka ana sauƙaƙawa a zo a yi a masallacin juma'a. Ana cewa haka nan idan akwai tsofaffi da gajiyayyu sosai, to akan yi haƙuri a zo a yi ta a masallacin juma'a. Wannan shine asalin inda ake aiwatar da sallan juma'a kenan. Idi, yanda ake sallan juma'a ɗin, afwan, yanda ake sallan idi, afwan, sallan idi dai raka'a biyu ne, raka'a biyu dukkan malamai sun yi ittifaki. Inda malamai suka ɗan yi saɓani, kabbarori nawa ake a raka'a ta farko, nawa ake a raka'a ta biyu, malamai sun yi nan ne suka ɗan yi saɓani, amma sun yadda raka'a biyu ce. Waɗansu malamai suna cewa ana fara raka'a ta farko da kabbaran harama, kamar yadda ake dukkan salloli na farilla. Sannan liman ya yi kabbarori guda shida bayan kabbaran mai harama. Raka'a ta farko ta samu kabbarori nawa kenan? Bakwai. Ta samu kabbarori bakwai. Wakila sab'un, kun ga yanzu sun zamanto bakwai.
Waɗansu na ce a'a, kabbarorin takwas ne minus kabbaran harama. Minus kabbaran harama. Bi ma'ana idan aka yi kabbaran harama, Allahu Akbar, wannan kabbaran harama ne. Ana cire ta sai aka kabbarori bakwai. Su kuma waɗansu suka ce a'a, ana including kabbaran haraman cikin me bakwai ɗin. Saboda haka bayan kabbaran harama kenan sai a yi kabbarori nawa? Shida plus na harama bakwai. Wa fi rak'ati thaniyati, a raka'a ta biyu kuma khamsa takbiratin siwa takbiratul intiqal. Sai bayan kabbaran ɗagowa da ake yi bayan an yi sujada ko za a ɗago zuwa raka'a ta biyu. To banda wannan kabbaran ɗagowa zuwa raka'a ta biyu sai a yi kabbarori biyar. Sai a yi kabbarori nawa? Biyar. Bi ma'ana raka'a ta biyu ta samu kabbarori nawa kenan? Shida. Ta farko ta samu bakwai. Wannan shine kawai. To shin idan ana kabbarorin nan ya kamata a ɗaga hannu gaba ɗaya? Kowace kabbara ka ɗaga mata hannu? Ko kuma idan aka yi kabbaran harama haka ta farko, Allahu Akbar, aka sa hannu a nan, to duka sauran kabbarorin sai dai a riƙa Allahu Akbar, Allahu Akbar, ko kuma kowace kabbara za a ɗaga mata hannu? Shine malam ya ce yushra'u raf'ul yadaini ma'a takbiri li salatil idi. Wa qala ba'du ahli ilmi la yushra. Malamai sun yi saɓani, an shar'anta kowace kabbara ka ɗaga mata hannu. Waɗansu suka ce a'a, banda kabbaran harama ta farko ba a ɗaga hannu. Shi yasa idan ana sallan za ku ga waɗansu na ɗaga hannu, waɗansu ba sa ɗagawa. Hatta ma a sallan jana'iza za ku samu wannan. Ba abu ba ne mai illa yi ɗin ko rashin yi ɗin, babu wata matsala kawai. Wannan shine, ina fata an gane ko. Wa yushra'u, kuma an shar'anta, an yuhmadallah wa yuthni alaihi wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama baina takbirat. Waɗansu malamai suka ce gaskiya ba a komai a tsakanin kabbarorin, ba a faɗan komai. Don ci Allahu Akbar, Allahu Akbar, waɗansu suka ce za ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar in between ɗin da sauri kafin liman ya faɗi kabbara ta nawa? Ta biyu. Yana faɗan ta biyu kafin ya kawo ta uku ɗin, sai ka yi sauri ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar a ɗan tsakanin. Amma malamai suka ce gaskiya ba a faɗan komai kabbarorin nan kawai. Waɗansu kuma suka ce ana faɗa, shi ma baya ɓatawa. Suka ce a ce Allahu Akbar kabira walhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. To, wani liman da ƙyar ya baka dama ka faɗi wannan. In kuma ka ɗauki wancan wanda aka ce ba sai an yi wani abu ba, ba sai an yi wata kabbara a tsakani ba, ai an yi wani karatu ko tasbihi a tsakani ba, shi kenan. Wannan shine mai yafi yawa ɗin gaskiya. Maganganun malamai ba a faɗan komai a tsakanin kabbarorin nan. Kuma ana son liman ya riƙa ɗan ba da menene tazara. To ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu a'a. Ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, yana ba da ɗan tazara haka. To an yi kabbarori bakwai a raka'a ta farko. Me za a karanta? Dama Fatiha. Bayan Fatiha me ake karantawa? Akan karanta sabbi hisma rabbikal a'la a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu sai a karanta halateka, halataka hadithul ghashiya. Ina fata an gane ko? Idan ka zaɓi sabbi, to mahaɗarta maƙwabciyarta halataka ne. Ko kuma ka zaɓi ƙaf wal ƙur'anil majid. Idan ka zaɓi ƙaf wal ƙur'anil majid, to dole ka karanta maƙwabciyarta, ita ce iktarabati sa'atu wan shaqqal qamar, ita ce maƙwabciyarta. Ina fata an gane ko?
Wannan shine Allah ya mana muwafaka. In kuma babu haddan, faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara min alquran. Ko da yake zaka samu limamai har na juma'a, to irin waɗannan wuraren da ake yi suna na idi da na abunan duk suna haddace su. Ko da nan haddan ta tsaya dai, to ana yi domin idin, domin idin. Wannan shine. To malam, inda ita sallan idi ta bambanta da sallan farilla, ita ba a kira mata sallah. Sallan idi ba a kiran sallah. Ɗaya kenan. Na biyu, ba a iƙama. Biyu kenan. Na uku, ba a tahiyatul masjid. Ba ka je masallacin idi bari ka ɗai nafila biyu kafin liman ya zo ka zauna, ba a yi. Kabbarorin da ka fito daga gida kana yi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga gida su za ka yi ta yi, su za ka yi ta yi, su za ka ta yi har ka je masallacin idi. Ka zauna, da ka je ka zauna ka yi ta maimaita su. Liman yana zuwa ya ce a daidaita sahu, abun nan ku daidaita. Kai da barin su sai liman ya yi kabbara. Shi ma ya kabbara, kabbarorin zai ta yi. Yadda ake kenan. Ina fata an gane ko? Wannan shine. A yi raka'o'in raka'a biyu a sallame kamar yadda ake sallah. Wannan shine. Babu saɓani tsakanin malamai cewa sallan idi ba raka'a biyu ba ne. Babu wani malami da ya leƙo ya ce raka'a uku ne, ko wani ya leƙo ya ce raka'a huɗu ne. Duka an yi ittifaƙi, babu saɓani cewa sallan idi guda biyun nan, ƙaramar sallah da babban sallah dai raka'a biyu ne. Wannan shine. Ina jin duk wata nafila da aka san ana yi, matukan ba sallan farilla ba ne, raka'a nawa nawa ne? Sallan roƙon ruwa raka'a biyu ne, sallan istikhara raka'a biyu ne, sallan zazzaɓin wata raka'a menene? Raka'a biyu ne, salatul haja raka'a biyu ne, duka dai ga su nan. Ina fata an gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ji Ibnul Qayyim, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda yake sallan idi. Wa kana yabda'u bis salati qabla al khutbah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana fara gabatar da sallah ne raka'a biyun nan kafin huɗuba. Fa yusalli raka'ataini, yakan sallace su raka'a biyu ne. Yukabbiru fil ula sab'a takbiratin mutawaliyatin bi takbiratil iftitah. Sai yayi kabbarori guda bakwai masu bin juna hadda kabbaran harama. Yaskutu, manzo Allah sallallahu alaihi yakan ɗan yi shiru kaɗan baina kulli takbirataini, bayan kowace kabbara. Saktatan yasira, ɗan shuru haka ɗan kaɗan, ba ɗan gajere, ba mai tsawo ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina fata an gane ko? Baya yin su Allahu akbar Allah, kuma baya ba da tazaran da yawa, daidai. Walam yuhfaz anhu dhikrun muayyanun bayna takbirat. Yawwa, Ibnul Qayyim ya ce ba inda aka tabbatar manzo Allah yana wani zikiri na musamman ko wani karatu na musamman tsakanin kabbarorin nan. Walakin zukira an Ibn Mas'ud annahu qala yahmidu Allah wa yuthni alaihi wa yusalli ala nabi, dhakarahu al-Khallal. Sai dai wani malam ya ce ai mutum zai gode wa Allah, ya yaba masa, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji wani malami Khallal. Wa kana Ibnu Umar ma'a taharrihi lil ittiba'i yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin. Abdullahi dan Umar mutum ne mai tsananin ƙoƙarin koyi da sunnan manzon Allah a cikin dukkan al'amura. Ya ce an gan shi kowace kabbara yana ɗaga mata mai hannu.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza atamma takbira akhadha fil qira'a. Manzo Allah da zaran ya gama kabbarorin nan guda bakwai sai ya fara karatun Fatiha nan take. Fa qara'a fatihatal kitab, sai ya karanta Fatiha. Thumma qara'a ba'daha Qaf wal Qur'anil Majid, bayan ta sai ya karanta Qaf wal Qur'anul Majid, suratu Qaf. Wa fil ukhra, ta biyun kuma, raka'a ta biyun, sai ya karanta mata Iktarabati sa'atu wan shaqqal qamar, shine suratul Qamar. Wa rubbama qara'a fihima, wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi yakan karanta a raka'a ta farko ya karanta Sabbi hisma rabbikal a'la har ƙarshe, a raka'a ta biyu sai ya karanta Hal ataka hadithul ghashiya, suratul Ghashiya har ƙarshe. Ina fata an gane ko? An wancan ya tabbata, wannan ma ya tabbata. Shine walam yasihha anhu ghairu dhalik. Kuma gaskiya ba a samo manzo Allah ya karanta waɗansu surori a sallan idi in ba waɗannan ɗin ba, in ba waɗannan ɗin ba, in ji Ibnul Qayyim. Fa idza faraga min alqira'a kabbara wa raka'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Ibnul Qayyim, idan ya gama karanta surar sai ya yi kabbara, ya yi ruku'i. Thumma idza akmala raka'ata, idan ya cika raka'a ɗaya guda, wa qama min sujudi, in ya taso daga sujada ta raka'a ta farko, kabbara khamsan, sai ya kabbarori guda biyar bayan kabbara mai ɗagowa ɗin nan, kaga shida kenan. Fa idza akmala takbira, nan ma ya kabbarorin yanda ya na farko wajen ɗan ba da tazara haka, yana gama su guda shidan nan sai ya fara karanta Fatiha. Ina fata an gane ko? Sai ya zamanto kabbara ta farko ma ba da fi rak'ataini wal qira'atu yali ar-ruku, sai ya karanta kuma sura ta wanda take bin ta farko ɗin nan, sai ya yi ruku'i, ya yi tahiya, a yi sujada, a yi tahiya, a sallami. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Haka nan mun yi bayani a can baya, ba a taɓa samun an kira sallah ba kuma ba a tada iƙama. Wannan shine abin da ake daga kabbarorin da aka ɗauko a gida. Kawai da an zo masallaci sai manzo Allah ya ajiye kabbarorin kawai, sai ya ce a daidaita sahu, sai ya fara sallah. Shin ana sallah kafin idi ko bayan idi ɗin? Ka zo idi yanzu, yanda in ka zo Juma'a ai kakan yi nafila raka'a biyu ko tukuna, hai ayi Juma'a, ko in an tashi kuma ayi nafila. To shin idi ma ana masa haka? Abdullahi dan Abbas, Allah yarda da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli yawmal fitr raka'ataini lam yusalli qablaha wala ba'daha. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga dai yayi sallan karamar sallah, idin karamar sallah, bai yi wata nafila kafin sallan ba, haka nan ma bai yi nafila bayan sallan idin ba. Saboda sallan idi nafila ce, kuma ka ce za ka yi wa nafila wata nafila, in ka ga an yi nafila to wata sallah ta farilla ne za a yi, ko ba haka ba? Yanzu an kira sallah ta farilla, mun shigo masallaci, ba sai mu mata nafila ba? An idar, an yi azkar, ba sai mu mata nafila kafin da bayan, in ba salloli da aka hana irin asuba, bayan asuba da bayan sallar la'asar, su ne aka hana. Amma ba a samu manzo Allah sallallahu alaihi ya yi ba. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce wa lam yakun huwa wala ashabuhu yusalluna idhan tahaw ila al-musalla shay'an qabla salati wala ba'daha. Yace ba a taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabansa da suka zo idi an ga sun yi nafila kafin manzon Allah ya fara idin, sallan idi. Haka nan ma bayan an idar din ya gama huɗu ba, ba a ga yana waɗansu nafila ba. Wannan shine Ibnu Hajar ya ce, Allah masa rahama, ya ce to a takaicen bayani, sallan idi dai ba a taɓa samun ana mata nafila kafin ita ko bayan ita ba. Da ka je masallacin idi zama za ka yi ka shimfiɗa taburmanka.
Ina fata an gane ko? Saɓanin wanda ya auna ta wai da Juma'a, tun da Juma'a in an zo ai ana nafila, to ya kamata idi ma ai suna kama. A'a, ba a ƙiyasi, ba a ƙiyasi. Wannan shine abin da ya tabbata kenan. Saboda haka wanda yake so ya koyi da sunna shine ba zai yi nafila ba idan ya isa, haka nan ba zai yi nafila ba bayan me? Bayan an idar da sallan idi. Sai dai malamai suka ce idan lalura ta hana yi a masallacin idi, yanzu an zo ina? Masallacin Juma'a, to nan kan za ka yi tahiyatul masjid. Dalilin shiga me? Masallaci, dole ka yi tahiyatul masjid. Ina fata an gane ko? Dama masallacin Allah raka'a biyu da su ake gaida masallacin. To tunda ka shigo masallaci kuwa, to sai ka yi tahiyatul masjid. Shin ana rama sallan idi? Ka zo sallan idi kenan, sai ka ji lima ya ce salamu alaikum rahmatullah, salamu alaikum rahmatullah. Za ka rama? Waɗansu malamai ma'abuta ilimi suna ganin cewa lalle sallan idi idan ta wuce mutum, to ta wuce kawai, ta wuce shi kenan. Domin me suka ce sallan idi nafila ce, kuma nafila ba a rama ta. Sallan idi nafila ce, nafila kuma ba a rama ta. Na'am. Na'am? Eh. A shikenan. Shikenan. To mutum ya yi idi a gida, abinda ake jam'i. Eh, shine na ce, shi yasa aka ce ɗin ma ba za ka rama ba, saboda abu ne da ake yin shi congregationally, ko ba haka ba? Abu ne wanda ake yin shi jam'i, jam'i. To kaga ai ba za ka yi shi kai kaɗai ba, abu ne na jam'i. Saboda haka in kana gida baka da lafiya ko uzuri yasa baka je ba, shikenan idi ya wuce. Eh. Na'am. Eh. Eh. Sai ya musu? Ikon Allah. Matan da aka ce gaba ɗaya su tattara su su je, har masu me al'ada da manya da ƙanana a ɗunguma. Ai baba da can sunna bata yaɗu ba. Eh, sunna bata yaɗu ba a lokaci. Eh.
To me hukuncin bara da wannan annoba ta shigo ba a yi idi ba, wasu waɗansu suka ce wasu yi idi a gida da su da iyalinsu.
Eh. Ai idi a
Ka yi idi a gida da kai da iyalinka.
Eh, ai idi a gida. Nan kaga ai dukkan ku ne ba ku fita ba. Dukkan ku ne ba su fita ba. Sai a yi wa matan sallah raka'a nawa? Sallah raka'a nan akwai yara, akwai mata, akwai abun nan. Kuma wata lalura ce ta hana gaba ɗaya ba a je ba. Ballantana a ce wanda suka je sun ɗauke ma, kun san ai mun faɗa a farko. Waɗansu suna cewa wanda ba su je ba suka je suna ɗauke ma wanda in aka haɗu ne gaba ɗaya aka ƙi aje shi ne an yi laifi. Amma in waɗansu sun je sun ɗauke ma waɗansu. Amma lokacin corona nan gaba ɗaya ne ba a je ba. Haka ce mutum ya yi a gida, ya yi raka'a biyu kawai. Ya yi raka'a biyu. Tunda ba kowa ba ne zai iya huɗu ba. Ka gani? Ka ce za ka yi wa iyalai huɗu ba. To shi lalura idan ta kama na gaba ɗaya, to za ka ga hukuncinta na canjawa. Kamar idan ana yaƙi, to za ka ga sallan yaƙi yana me? Sallan yaƙi yana canja, ba a yin ta a yanda aka saba yin ta da ruku'inta da komai ɗinta cikakke. Kuma ana kallon ko ina ne idan ta kama. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Yawa. Waɗansu malamai suna cewa ‘yan ƙalilan wanda abin nan ɗinsu bai da ƙarfi cewa sallan idi ana rama ta, sai ka rama raka'a biyu kawai sai ka tafi, kamar yadda ake wa sauran salloli. Amma a gaskiya ba a rama ta. Wannan shine a takaicen takaicewa abun da sunna ta tabbatar kenan. Huɗuban sallan idi guda biyun Sallan idi na ƙaramar sallah wanda yake na azumi kenan. Huɗubar Imam ana so ya zamanto takenta shine tsoron Allah. Taken huɗubar ya zamanto tsoron Allah. Ka san mutane waɗansu Ramadan ya matsa musu, ya hana su walwala. Wani yana son ɗan sigarin nan dai ya ji yana zuƙan shi dai, Ramadan ta takura. Wani yana so a riƙa ɗan yawon nan dai da aka saba na dare, lungu-lungu, saƙo-saƙo, Ramadan ya hana. Wani yana so ya riƙa zuwa sinima ya yi walwala, Ramadan ya hana. Wani yana so ya riƙa zuwa ina ne? Gala night. Ko me ake kiran shi? Wajen party wannan irin su naf club ɗin nan. Club. Club. An saba zuwa club a shakata, a ji disco, a ji waƙoƙi, a yi shaye-shaye, a ga tsiraici, a dawo. Ramadan ya hana. Ramadan ya hana. Saboda haka abin da Ramadan ke hanawa da yawa, dama Allah ya ce la'allakum tattaquna ne ko? Ramadan na zuwa don ya ƙara muku tsoron Allah da nesantan sabon Allah. To waɗansu idan ka raba mutane masu azumi, akwai wanda yana cikin takura kaman a ce gobe an ga wata yake ji, saboda ya samu ya sake ya yi walwala. Wani cikin sati ɗaya in aka yi sallah ya cinye wahalan da ya sha da ladan da ya samu a Ramadan ɗin nan. A takure ma malam, kaman cikin ruwan zafi aka sa shi. To liman ya yi concentrating a huɗubarsa ta safiya, a ji tsoron Allahn da fa aka ji tsoron shi a Ramadan, Allahn da aka kiyayi taba domin shi, aka kiyaye masha'a, aka kiyaye saɓonni ɗin nan. Allahn Ramadana fa shine Allahn waɗannan watannin. Ya zamanto topic da zai concentrating a kai shine kan ƙara tsoron Allah, domin wani fa Ramadan na wucewa to kaman ka sake dabba daga turkenta ne. In ya fantsama da ƙyar ya sallah a zahar a ranan, wai yana yawon idi da la'asar, ba a matunanin ma sun yi. To ya zamanto topic ɗin shi akan tsoron Allah da ƙara riƙo da darussan Ramadan. A sallan idi kuma na babba, liman ya yi bayanin layya daki-daki, domin ba abin da ke gaban mutane bayan liman ya sauko daga idi irin yanka. Ya yi bayani irin dabbobin da ake so a yanka su, irin aibin da ba a so, masu aibi kaza kaza, sharuɗan yankan yadda muka yi bayani dai jiya, da yadda za a rarraba, da yadda za a ba talaka. Ba a sai da naman layya, ba a biyan mahauci da ya yanka ya yi fiɗa daga cikin naman, ba a biyan shi. Shi ka bashi kuma ka bashi daga naman, ka biya shi kuɗin aiki, ba a biyan shi da naman. To duka iri waɗannan hukunce-hukuncen layya liman ya yi domin mutane su ta samman wannan aikin yankan ala basira, bisa basira da sanin abin da za a yi. Shine abin da ake son huɗubar juma'a ta huɗubar idi kenan ta me a yi concentrating a kai, wato a liman ya tsaya a kansu sosai, ya ba da himma a kansu. To na kusa da ƙarshe shine dole ka zauna ka saurari huɗuba. Asali ba dole ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan ya idar da sallan idi sai ya sanarwa mutane ce, ya jama'a, mun idar da sallan idi, yanzu za mu fara me huɗuba. Wanda ya ga dama ya zauna ya saurara, wanda ya ga dama ya tafi ya yi hidimarsa. Manzo Allah yana ba wa mutane zaɓi. Sai dai malamai suka ce duk da manzo Allah ya ce wanda ya ga dama ya tafi, wanda ya ga dama ya zauna, to a zauna ɗin ya fi alheri, domin huɗuba ce daga shekara sai shekara. Sannan duk huɗuba da za ka zauna ka saurara, dole akwai inda za a ce bari kaza ba kyau, ka yi kaza yana da kyau, ko ba haka ba? Dole za ka amfana. Akwai wani abun da za ka amfana da shi na umurni, akwai wani abun da za ka amfana da shi na hani. Bayan da za a yi ka zauna ka ce a ce baka amfana ba.
Sai ka ji wani abun da da kake ganin shi yana da kyau, sai ka ji an ce ba kyau a ranan. Wani abin da kake ganin shi bai da kyau, sai ka ga ashe yana da kyau ma. To malamai suka ce duk da manzon Allah ya ba da zaɓin nan, yana da kyau musulmi ya zauna, ya zauna. Kai kana gani akwai sahabin da manzo Allah zai huɗu ba a ce ka tafi, in ka ga dama ya tafi? Na ina mu ne dan na aikin ana idar da sallah, salamu alaikum, sai kaga wani ya ce akan hanya ma zai riƙa tasbihin far. Irin wannan in an tuna maliman ma ya abun nan, shi ma ya fita ma, sai ayi ba'adin ma baya nan. Fiw, kamar dama garwashi ne, dama daidai ruku'i zai zo, daidai ruku'i, kuma ana sallama yana waje. Kuma ka same shi a dakali nan, dakali nan irin na ciyamin ɗin nan na gefen hanya, mai ɗan abin nan ɗin nan, majalisin kenan, bakin titi ne dama nan fa za ka ga gaggawan kawai. To haka za ka tara. To alal haƙiƙa idi mun san tahni'a, idan aka dawo a ce taqabbalallahu minna wa minku, Allah ya karɓa mana ya karɓa muku, Allah ya maimaita mana baɗin baɗaɗa, shine fassaran shi da larabci. Ka yi ta da Hausa, Allah ya karɓa ya maimaita baɗin baɗaɗa, shikenan ka fassara. Ina fata an gane ko. Wannan shine ba inda aka ce sharaɗi ne sai ka yi addu'a da larabci ta karɓu, matukan ka iya, a baka iya ba, amma in ka iya a yi da larabcin. Ina fata an gane. Yanzu aka ga mutane idan ka je musu ta'aziyya idan aka yi rasuwa, ka ce sannu Alhaji, na gajiya, ka ashe wane, Allah ji shi Alhaji, Allah gafarta masa, Allah kyautata makwancinsa, Allah haskaka masa, ‘ya'yan da ya bari Allah musu albarka, Allah zamanto wakili, Allah kyautata namu ƙarshen. Eh, ka ce to na tafi Alhaji, ce ina fata an gane. Wai sai ya fassara abin da ya ce to Allahumma gafir lahu, me ya ce da Hausa? Warhamhu. To sai a ce wane ba za ka yi addu'a ba kuma ka tafi. Wato da Allah gafarta masa, Allah ji kanshi, Allah haskaka masa, Allah kyautata na, Allah ji kan a yayi wa zuriyan da ya bari albarka da iyalai, shi duk ba addu'a ba ne. To mutum wai sai ya ji abin da bai ma san ma'anan shi ba, nan ne wai imani yanzu kai addu'a. Ya ka ji mutum yana ce Allahumma gafirli wa liwalidayya, shi wa yake yi? Eh, kai kana taya shi Allah ka gafarta mun da iyayena, Allahumma rzuqni wa anta khairul raziqina, Allah ka azurta ni, Allah kai ne mafi alherin mai azurta. Sai ya ƙi ya haɗa, bai ma san pronoun ɗin wanda za a kawo na jama'a duka da ya riƙa rifarin zuwa kanshi. Ya maka ka ce a'a, to yanzu ya ɗaga yayi wa kanshi, ka taya shi da amin, ka ci masha Allah Fatiha.
Kuma wani irony ɗin malam.
Ya ce a gafarta shi kaɗai da iyayensa. Na?
Wani irony ɗin.
Eh.
Sai ga wani ya zo ya ce wa a karanta ƙul huwallahu 11.
Eh.
Kai ko uku ba karanta shi har ya gama.
A ya gama.
Ya ce kuma tafi wani.
Eh. Wai ai da ya ce ƙul huwal, ai wai abin da suke nufi wai ba a ce ƙul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam, ya ce ƙul huwallahu zaka karanta. In ka zo ya ce ƙul huwallahu, ƙul huwallahu, ƙul huwallahu, ƙul huwallahu, ai ƙul huwallahu ya ce. Idan ya ce li ilafi, ai bai ce li ilafi quraishin ilafihim rilata shita'i wa sayfa liya'budu ila, a'a, ya ka ce li ilafi, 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 ai li ilafi ya ce, ba ce a karanta suratul li ilafi ba, a'a. Eh, wani ma la'ilafi zai ce la'ilafi da fatahan abun nan. Eh, idan aka ce ayi salatin annabi goma goma, eh, ai ya ce Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala, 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 Allahumma salli ala. Haka shi ne. Wani he ka gaji da ɗaga hannu, ka san yadda ake sa yaro kneel down, ka ji nan sun gaji. To wani sai ka gaji da ɗaga hannu, wai in ya gama aka ce akarmakallahu a ɗora. Wai ya yi passing, shi ba za a shafa ba, sai a wani passing kuma. Shi ma sai a ce to akarmakalla a ciki ta mana. A yi passing, kai dai in ka fara hakan nan. To wannan shine abun da ya sauƙaƙa a nan. Abu na gaba, ana so a yi wanka, a yi ado, a sa sababbin kaya da turare, a yanka farce, a yanka komai bayan an dawo. Ba a so musulmi ya yi shigan kaya irin na kafurai, ‘ya'yan shi kar a musu ɗinki irin na kafurai. Yanzu yadda tsaro yake ɗin nan, yaranka su zauna a gida shi ya fi alheri. Idan za su je ziyara, Su je ziyara, a kai su a mota a dawo da su, su gaida kai minti 10 kawai an dawo. Domin can ɗin ma yanzu yara ya ga yan gida ɗaya suna kidnapping ƙannansu, ballantana kai ka kai nasu. Sannan kuma a yi ta hattara, takanu kidnappers su shigo da motoci su ce za su ɗauki yara wajen wasa su abin nan, ka ji an cilla da yara. Wata amarya aka zo ɗaukanta a nan, aka ɗaura za a zo aka a Tudun Wada za a ɗauki wata amarya. Sai aka ga mota kawai an zo ga motan amare. Allah da ya kaddara wani ce za a shiga, sai wani ce, ah, an san mai motan. Allah dai idan ya kaddara abu, a babu. Sai aka tasa musu, ku daga ina? Mun zo ɗauka amarya. Daga ina? Waye ku? Da aka fara da suka ja mota a guje. Yawwa, tunda yanzu Allah na tuba suna zagaye gefe gefe gefe, to akwai tactics da za su riƙa shiga, su riƙa shiga. Saboda haka a riƙa sanin keke napep da yara za su hau su je makaranta, su je islamiyya, a riƙa sanin mota da za a hau, a riƙa abin nan da makamantansu. Yawwa, Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah tsare mu, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa anim ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.